Al'ummar da yake yawan ciyarwa saboda Allah. So kaga mutum ne wanda babu shakka ana tuna shi a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya.
Jama'a, barka da wannan lokacin. Nuhu Abubakar Dambuwa daga tashar Amhar TV nake farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin Tsarabar Al'umma. Kuna iya bibiyar dukkanin sharon Amhar TV a shafukan YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. A makonnin da suka gabata, Allah maɗaukakin sarki yawa Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata rasuwa, ɗaya daga cikin jagorori kuma manya-manyan dattawa a yankin arewacin Najeriya da ma Afirka gabaki ɗaya. Alhaji Bala Muhammad Mabera, Darakta Janar na gidan tarihin Waziri Junaidu da ke jihar Sokoto, wanda ya muna bayani akan sha'anin rayuwar marigayi Alhaji Aminu Ɗantata ɗin.
Auzu billahi samil alim na shaitan rajim, bismillahir rahmanir rahim. Shi dai Alhaji Aminu Ɗantata wato shahararren attajiri ne a cikin arewacin Najeriya da Najeriya da kuma Afirka baki ɗaya, wanda ya shahara wurin harkar kasuwanci daban-daban a cikin ɓangaren Afirka, wanda ya yi suna ƙwarai da gaske wurin kasuwanci na abubuwan more rayuwa daban-daban a cikin wannan ƙasa tamu ta Afirka baki ɗaya. Kuma yana daga cikin manya-manyan a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya, wanda ya yi suna ƙwarai da gaske a game da harkokin tattalin arziki a cikin wannan ƙasa. Wato an haifi Alhaji Aminu Ɗantata a ranar 19 ga watan 5 shekarar 1931 a cikin birnin Kano. Kuma mahaifinsa Alhassan Ɗantata wato ya kasance shahararren attajiri ne a duk yankin Afirka a wato tun ƙarni na 20. Alhaji Aminu Ɗantata ya samu ilimi na addinin Musulunci da kuma na zamani a cikin birnin Kano ga hannun mahaifinsa, wato a shi Alhaji Alhassan Ɗantata. A haka kuma shi Alhaji Aminu, wato bayan dukiyar da ya gada, ya gada ɗabi'o'i masu kyawu, ya gada karamci da kamun kai a baya ga dukkan irin arzikin da ya gada a wannan lokacin. Bai yarda ya nuna a kansa ba ko kuma buƙatar wani mukami ko sarauta a lokacin rayuwarsa. Wato mutum ne tun yana shekara yaro ƙarami, wato tun yana shekara 17 na rayuwa ya samu kansa cikin harkar kasuwanci a waɗanda ake yi a cikin wannan ƙasa, wanda ake yi daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa, daga wannan jiha zuwa wannan jiha. A tun lokacin ya shiga harkokin kasuwanci, kuma yakan kai kaya wurare daban-daban a cikin arewacin Najeriya. A lokacin, saboda babu manyan hanyoyi da kuma isassun abin hawa, misali motoci, wannan lokacin yakan bi hanyoyi daban-daban a ta misali raƙumma ko jakkai ko kekuna ma a wurin zuwa wurare daban-daban na harkar kasuwancin shi, ɗaukar kayayyaki da kai su da kuma sayar da su wurare daban-daban a cikin wato yankin arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Wato haka in ka duba shi kai nai, wato mahaifinsa, kamar ne bayani, Alhassan Ɗantata a shahararren ɗan kasuwa ne a Najeriya, wanda yake da arziki ƙwarai da gaske a cikin arewacin Najeriya. A wancan lokacin mahaifinsa yana sana'ar wato sayar da goro. A wannan lokacin goro ake ɗaukowa daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa. Tun shekara ta 1912 yake wannan sana'a, kuma ya ci gaba da bunƙasa sana'an nan har lokacin da aka zo a wajen wato sana'ar gyaɗa wadda ta hito a arewacin Najeriya.
Wanda yake a wannan lokacin, in ka duba manya-manyan sana'o'in da ke gare mu arewacin Najeriya, sana'ar gyaɗa da auduga su ne manya-manyan sana'o'i da aka yi, kuma su ne ke ba da kuɗin shiga wanda ake ɗauka su daga wannan ƙasa arewacin Najeriya zuwa kudancin Najeriya da ma ƙasashen duniya baki ɗaya ake kai waɗannan wato albarkatun gona da ke gare mu. So ya shiga gadan-gadan cikin wannan sana'a ta gyaɗa a cikin birnin Kano, kuma ya dawo a cikin birnin Kano ya zauna ya bunƙasa kasuwancinsa ƙwarai da gaske a wancan lokacin. Bayan ya ci gaba da kasuwanci a wannan lokacin daga ƙasa zuwa ƙasa, daga ƙasa zuwa ƙasa, kamar wani faɗi tun shekara 1917, wato shine babban mai samar da gyaɗa ga wannan kamfani wato na Turawa wanda ake kira Royal Niger Company, wanda wannan lokacin shi ke ƙoƙarin samar da gyaɗa ga wannan kamfani domin su ko suna ɗauka suna a fita da shi a cikin Najeriya. Kuma ya yi ƙoƙarin gina kasuwancin shi ƙwarai da gaske ta waɗannan fannoni guda biyu, goro da gyaɗa, wanda shi ne mutum na farko wanda ya buɗe kamfanin harkar gyaɗa wato a cikin arewacin Najeriya. Kuma wannan tun lokacin nan yana da lasisi na hita da kayayyaki a cikin wannan ƙasa. Kuma a wannan lokacin yana da wakilai daban-daban a kowane fanni na arewacin Najeriya da ma Najeriya, waɗanda su ke ƙoƙarin sai mai kaya ko ka hanyar to sun sai kaya sun tattara mai matsayin wakilai ne wanda ake kira agent, wato suke tara mai kaya kuma yana saye a wancan lokacin. So haka dai kasuwancin shi ya tafiya ya bunƙasa, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ɗaukakar da wannan zuri'a ta Ɗantata har suka kawo yau a wannan lokacin. Haka ma wato shi Alhaji Aminu Ɗantata, duk da yake yana harkar kasuwanci bai damu da aikin gwamnati ba, amma ya dogara ga harkar kasuwanci shi wanda ya gada ga iyaye ne da kakanni ne. Amma duk da haka ya shigo wurin wani shugabanci daban-daban. Ma'ana shi kai ne ya shigo ga harkar siyasa. Akwai lokutan da ya nuna sha'awa ga harkar siyasa, inda wannan lokacin ya shigo a cikin harkar siyasa kuma aka yi siyasa tare da shi tun a lokacin wato farkon samun 'yancin kan Najeriya. Domin wannan lokacin shi kai ne an taɓa zaɓe ne a kusan memba wato ɗan majalisa na arewacin Najeriya wannan lokacin tun daga shekara ta 1960 har zuwa da 66, wato wakili ne a cikin majalisar dokokin arewacin Najeriya a wannan lokacin. A haka kuma bayan ya ƙare wannan, ya taɓa zama shi kai ne wato kwamishina na tsare-tsare da kuma ci gaban ƙasa a jihar Kano shekara ta 1967 zuwa har zuwa da 72 yana riƙe da wannan mukami na kwamishina, inda ya gudanar da ayyuka daban-daban na tsare-tsare da kuma ci gaban a birnin Kano baki ɗaya. A haka kuma ya kasance ɗaya daga cikin wato manya-manyan mutane waɗanda suka ƙirƙiro da musamman hukuma ta kasuwanci na Najeriya, wato wadda aka ce ma Board of Industrial Development in Nigeria, wanda wannan lokacin tana wannan matsayinta board a sannu-sannu har ta dawo matsayinta na banki wanda ake kira BOI a halin yanzu. To wannan su yana daga cikin waɗanda sun ƙirƙiro wannan hukuma a wancan lokacin. A lokutan siyasar da ya sha'awa kuma ya shiga ciki a wannan lokacin bayan samun 'yancin kai shekara 1960, wato ya shiga cikin wannan siyasa da ake kira NPC a wannan lokacin. Wato kaga tun ka hanke na samun 'yancin kai, domin an yi siyasa NPC wadda suka Sir Ahmadu Bello Sardauna Sokoto suka yi a shekara ta 1959, in ka duba har zuwa da 66 bayan samun 'yancin kai.
Haka kuma ya yi siyasar NPN lokacin shugaba Shehu Shagari a wannan lokacin, wato kenan shekarar 1978. A wannan lokacin shi kai ne ya shiga wannan siyasa. Kuma alhamdulillahi haka ya ci gaba da rayuwa ta yi. Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwar shi 28 ga watan 6 2000 wato da biyar. Kuma ya rasu yana shekara 94 a duniya. Babu shakka akwai abubuwa daban-daban da ake iya tunawa da rayuwarsa. Domin babu shakka tarihi ya nuna mana cewa Alhaji Aminu Ɗantata a kasancewa ta shahararren mai kuɗi kuma shahararren mai arziki a cikin arewacin Najeriya. Babu shakka ya taimaki mutane musamman jihar Kano da kuma wasu sassa na arewacin Najeriya. Domin abu na farko shine mun san ya taimaka ma addinin musulunci a cikin arewacin Najeriya. Duk wata ƙungiya ko wasu al'umma da ke wato hidima ga addinin musulunci, to babu shakka duk lokacin da suka zo wuri nai ko buɗe makaranta ko buɗe masallaci ko wata hidima ta addinin musulunci, to babu shakka za ka ga ya iyakacin ƙoƙari ne wurin ba da gudunmuwa, kuma yana ba da gudunmuwa mai tsoka wadda babu shakka al'umma suna jin daɗi akan wannan gudunmuwar da yake bayarwa. Nuni yana da arziki a cikin wannan yanki namu. Haka kuma wato mutum ne wanda yana sha'awar taimakon jama'a. Dama shi rayuwa ta bai ɗauki kai ne sama-sama ba, saboda haka ba mutum na mai girman kai ba, mutum na mai ta'ammali da hulɗa da jama'a ko da talakawa ne. Saboda haka ya kasance mai taimakon talakawa, yana taimakon jama'a kuma yana taimakon marayu. Kuma da yawa waɗanda mutanen Kano da wasu arewacin Najeriya sun shaidi cewa akwai waɗanda musamman ya ba gidaje daban-daban, gidajen shiga. A cikin ma gidaje na da ke gare shi a da yawa, idan an je karɓar kuɗin haya, waɗanda ke karɓar kuɗaɗe, idan an ka bashi bayanin yanayin da wani yake ciki, ƙarshe ma zai bashi takardun gidan ma ya bashi gidan kyauta. So kaga ya taimaki mutane daban-daban. Haka kuma al'umma sun shaida akwai al'ummar da yake yawan ciyarwa saboda Allah. So kaga mutum ne wanda babu shakka ana tuna shi a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Kuma mutum ne wanda duk lokacin da an ka samu wani ƙalubale ko wani sarƙaƙiya ko wani rashin fahimta ko jituwa a cikin al'umma, to zai yi tsaye ga tabbatar da ya sasanta wani al'amari. Sasanta nan da zai yi, zai unhwani da damar da aka gare shi da kuma arzikin da aka gare ya shigo ciki kuma ya sasanta abin nan. In ma ya wuce, in ya kai sama, to ko da ko ya kai wurin shugaban ƙasa na, zai tashi da kai ne ya tafi har wurin shugaban ƙasa ya tabbatar da cewa lalle wannan al'umma an sasanta su domin a samu zaman lafiya a cikin wannan ƙasa. Akwai abubuwa da yawa ya kamata a koya a rayuwar Alhaji Aminu Ɗantata. Na farko dai, a masu arzikinmu wanda Allah ba arziki, yana da muhimmanci su koyi darasi ga wannan bayan Allah. Kamar da aka sani, Allah ya mai cikawa kuma ya bar dukiya mai ɗimbin yawa. Kuma dukiyar nan a halin yanzu, kamar da Allah faɗa mana, ta zan ta magada. Saboda haka abin da ya ayyukan da ya tafi da su na alheri, to su ne kawai yake da su. Saboda haka yana da muhimmanci masu kuɗinmu da Allah ya hore ma su taimaka ma al'umma. Halin da yanayi al'umma suke ciki, a tausaya, a taimaka ma al'umma a cikin wannan ƙasa. Akwai marayu daban-daban, akwai 'yan gudun hijira, akwai talakawa waɗanda abin da za su ci ma ya nemi musu wahala. Yana da muhimmanci masu kuɗi su taimaka ga jama'a. Haka kuma masu kuɗinmu yana da muhimmanci su riƙa zama gida lokaci-lokaci kamar yadda Alhaji Aminu Ɗantata take zama gidan shi tare da iyalinsa. Domin idan ka duba tarihi ya bamu shekara 12 kahin Allah ya mai cika, to ya zauna gidan shi, ya bar yawo ko'ina, ya zauna gidan shi, ba abin da yake yi sai tu'ammali da iyali nai da kuma makwabta ne da kuma al'umma gari da kuma ibada. Shi ya samu gaba shekara 12 kahin ya. So saboda haka ga yana da muhimmanci masu kuɗinmu su dawo Su zauna gida su taimaki jama'a, su kalli matsalolin da al'umma suke ciki kuma su taimaka musu. Ha kuma yana muhimmanci duk lokacin da an ka tashi taimako na addinin Musulunci, su ma su sa hannunsu domin su samu sakamako duniya da lahira. Da ƙarshe muna fatan Ubangiji Allah shi gafarta ma wannan bawan Allah Alhaji Aminu Ɗantata, Allah ya ji kanshi da rahama, kuma Allah ya sa ma zuri'a da ya bari albarka, kuma ya sa wannan zuri'a da ya bari su yi koyi da shi kuma su bi halayen shi na ƙwarai waɗanda ya yi a cikin ƙasar nan.
Shirin Tsarabar Al'umma kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV. Kuna iya bibiyar dukkanin sharon Amhar TV a shafukan YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fatan alkhairi.